Tun dai daga ƙasar New Zealand da ke kudancin yankin Pacific Ocean da tsibirin Hawaii na yammacin Amurka zuwa sauran sassan duniya, miliyoyin mutane ne ke tattaki a Asabar ɗin nan domin nuna adawa da kisan ƙare dangi da Isra'ila ke yi wa al'ummar Falasɗinawa a Gaza. 'Yan gwagwarmaya a faɗin duniya ne dai suka bujiro da yin tattakin domin ganin an ɗauki mataki na kawo ƙarshen yaƙin, yayin da aka shafe sama da kwanaki 100 ana yin sa. Wannan dai ya biyo bayan harin da ƙungiyar Hamas ta kai wa Isra'ilawa a ranar 7 ga watan Oktobar bara, wanda ya sanadiyar mutuwar mutum sama da 1,000. Sai dai tun bayan wancan lokaci Isra'ila ke ci gaba da ƙaddamar da hare-hare kan Falasɗinawan da ba su ji ba ba su gani ba da sunan yaƙi da Hamas. Kawo yanzu hare-haren Isra'ilar ya hallaka Falasɗinawa 24,000 da aka yi itifaƙin aƙalla mutum 300 ne ke mutuwa kullum a Gaza. A tattaunawar Premier Radio da jakadan Falasɗinu a nan Najeriya, Dr. Abdullahi Abu Shawish ya ce har-haren da Isra'ila ke kaiwa kan Falasɗinawa a Gaza babban abin damuwa ne saboda yadda aka take dokokin yaƙi na duniya.
كل القيم والأخلاق وضد كل المعايير القانون الدولي.
Duka abin da yake faruwa a yau a Gaza, hakika kowa ya san cewa ya saba tsarin dokokin ƙasa da ƙasa. A yanzu a tsaye muke da tsari da kuma dokokin da kundin tsarin ƙasashen duniya ya tanadar. Wanda bin dokokin da kundin tsarin ƙasashe ya tanadar shine kaɗai zai iya hukunta ko ya kawo daidaito wa ƙasashen duniya da ke fama da rikice-rikice.
لإعمال القانون الدولي وللتأكد من أن القانون الدولي هو الحكم والفيصل في الخلافات العالمية.
Dandazon wasu 'yan ƙasar Malaysia kenan da ke tattaki a ofishin jakadancin Amurka da ke birnin Kuala Lumpur.
Is going to mark 100 days.
Sati mai zuwa ma za mu dawo, saboda za ta cika kwanaki 100 na fara wannan kisan kiyashi.
Began this genocide, but 100 days since they started this massive
A birnin Jakarta na Indonesia ma, dubban mutane ne suka fito domin nuna adawa da yaƙin na Isra'ila a Gaza. Mutanen sun nemi a kawo ƙarshen yaƙin.
Ya 'yan uwana maza da mata, na san irin damuwar da ke zukatanku tsawon watanni, kuma ba za mu kasance daga cikin waɗanda suka yi shiru kan kisan da ake yi wa ƙananan yara ba.
A Cape Town na ƙasar Afirka ta Kudu ma, gungun mutane sun bi sahun sauran takwarorinsu na duniya wajen fitowa domin neman a kawo ƙarshen wannan yaƙi. Waƙe-waƙen al'ummar Australia kenan da su ma ke tattaki a birnin Sydney da ke kiran a kawo ƙarshen hare-haren Isra'ila a kan Falasɗinawa. Hatta a tsakiyar birnin London ma masu tattaki sun taru domin nuna goyon bayansu ga al'ummar Falasɗinu har zuwa birnin Tokyo na Japan. To ko wannan tattaki zai yi wani tasiri wajen kawo ƙarshen yaƙin? Muhammad Kadam Siddiq Isa wani masanin diflomasiyya ne musamman ma ta yankin Gabas ta Tsakiya wanda ke zaune a ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa.
Irin waɗannan zanga-zangogin suna yin tasiri daidai gwargwado, domin su 'yan siyasa musamman na ƙasashen Turai da makamantansu kullum suna kallon tasirin da wani abu zai iya takawa a makomarsu ta siyasa a ɗaiɗaikunsu na 'yan siyasa da kuma a jam'iyyunsu, musamman idan zaɓe suna tunkarar zaɓe ko kuma suna ganin cewa wani abu da suka yi ko suka ƙi zai iya taka rawa wajen cutar da ko kuma zagon ƙasa ga damarsu ta cin zaɓe.
A nan Najeriya ma Premier Radio ta gudanar da shirye-shirye na musamman, inda a cikin shirin jakadan Falasɗin a nan Najeriya, Dr. Abdullahi Abu Shuwaish, ya bayyana irin gudunmawar da 'yan Najeriya ke ba su.
النيجيريين وللأفارقة ولكل شعوب العالم الحرة قبولكم كنيجيريين.
Tabbas ƙasashen Afirka da ma Najeriya kan iya su wajen ba da gudunmawa, musamman a ɓangaren kafafen yada labarai da suka hada da radiyo da gidan talabijin da ma jaridun ƙasar, yadda suke kawo irin abubuwan da suke faruwa a yankin namu da ma kuma irin halin da muke ciki.
وصحفكم لتسمعوا قصتنا، لأنه ببساطة وباختصار جميع النيجيريين استمعوا للقصة الفلسطينية الإسرائيلية بشكل عام.
Da yake tsokaci a cikin shirin, Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa ya ce akwai buƙatar ƙarin haɗin kan ƙasashen duniya wajen ƙwatowa Falasɗinawa 'yanci.
To taimako na farko addu'a, a taya su da addu'ar Allah ya kuɓutar.
Da su daga hannun azzalumai, Allah ya musu maganin waɗanda suke zalunta su, Allah ya fi ƙarfin su. Gwamnatocinmu su fito su wakilce mu duk inda ake fitar da murya na gwamnati a gwamnatance, a hukumance, su nuna cewar Najeriya ba ta goyon bayan zaluncin da Isra'ila take yi, tana son a dakatar da wannan ta'addancin. A tattara taimakon duk da za a iya taimaka, musamman idan an sanar da hanya sahihiya wacce taimakon za ta kai ga hannun ko Hamas ko Falasɗina gaba ɗaya, to mutane su gwargwadon iko su ba da abin da isa waƙa su saka.
Tuni dai kotun duniya ta kammala sauraron hujjoji da ƙasar Afirka ta Kudu ta gabatar mata game da ƙarar da ta shigar kan tuhumar Isra'ila da aikata kisan ƙare dangi a Gaza. Afirka ta Kudun da ke samun goyon bayan ƙasashe biyar a shari'ar ta buƙaci kotun ta ICJ ta dakatar da Isra'ila daga kisan ƙare dangin da take yi wa Falasɗinawa a Gaza.